Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yadda na zama mai kwalliya a masana'antar Kannywood, in ji wani matashi mai suna Mansur Ismail, wanda aka fi sani da Mansur Makeup a masana'antar Kannywood. Ni mai kwalliya ne a masana'antar kuma producer, sannan kuma ɗan kasuwa, inda yanzu haka nake gudanar da harkokin kasuwanci na. Shin ko menene ya sa Mansur ya zaɓi ɓangaren kwalliya a masana'antar Kannywood maimakon jarumi da sauransu? Mansur ya ce, ni gaskiya da farko ma ba ma harkar fim ɗin nake so ba, ballantana ma kwalliyar. Akwai wani wanda abokina da zan ce kenan, wanda a lokacin shi ma ɗan fim ne, wato Auwalu Danja. A lokacin shi aikinsa kenan kwalliya. Muna fita ina ɗan raka shi haka wajen ɗaukan fim ɗin. To dama yana zuwa gidanmu, sai ya ce, me yasa ni ma ba zan fara harkar fim ba? Sai na ce, a ni gaskiya ba ni da sha'awa. Sai ya nuna min cewa harkar samu ce, don haka babu matsala. Sai ya je gidanmu ya yi magana. Shine sanadiyar da na fara har muka kawo zuwa yanzu. Dama shi kwalliyar yake yi, sai ni ma na ɗaura. To a gaskiya ni dai dama ba ni da ra'ayin harkar, daman shi ya sa min ra'ayin fim ɗin. An sha cewa an fito ko a ɗan wani waje ne na fim, amma sai na ce gaskiya ni ba na so. Gaskiya ba ni da wata sha'awa da ta wuce ta yin kwalliya. Kuma kasancewa ni mutum ne mai buga-buga, ina son fita neman kuɗi. Shi kuma ɗan fim ba zai iya irin wannan buga-bugar ba. Kenan baka so a riƙa nuna ka ana cewa gawa ne. Gaskiya bana so, duk da cewa yanzu ma akwai ɗaukakar, amma kasancewar na fi wucewa a cikin mota kuma akwai baƙin gilashi, sai ka ga ba wani gane ni ake yi ba. Amma gaskiya ban cika so ana nuna ni ba. A gani na kamar yadda wasu suke so, shi yasa ra'ayina bai zo in yi fim ba. A dacen ra'ayina ne bana son shaharar da za ta hana ni buga-buga ta, amma yanzu gaskiya sha'awa ce kawai bana yi ta fitowa a fim. Domin a ɓangaren fim na shirya fim wajen fim uku. Akwai wani fim Adamun Adama wanda fim ɗin wani ne na shirya, sai kuma wani fim mai suna Matar Makwabci wanda shi ma fim ɗin wani ne, sai fim ɗin Ramakon Gayya wanda nawa ne ni na shirya kuma na ɗauki nauyi. Shin ko Malam Zahraddeen zai ci gaba da shirya fina-finai? Bana sha'awar ci gaba da shirya fina-finai gaskiya. Kai kwalliyar ma bari zan yi baki ɗaya na gaba. Shin kowace kwalliya Mansur ya taɓa yi da take burge shi? Akwai wani fim Shu'uma, to akwai kwalliyar da na yi ta musamman wanda idan na gani yana burge ni, sannan akwai wasu kuma da yawa. Ni ba wai kwalliyar kyau bace ke burge ni, ni na fi son ga na sa wani abu kamar irin ciwo da ake sawa ko makamancinsa. Shin kenan ko za mu iya cewa kafi mata iya kwalliya? Mansur ya ce, ka san da can ne muke yi wa mata kwalliya saboda babu mata masu kwalliya. Kamata ya ce idan kwalliyar kyau ce mata su yi, idan kuma aka zo canza mutum sai mu yi. Amma sai kasance babu matan, sai ya zama dole mazan ne suke yi. Amma kuma yanzu alhamdulillah akwai mata masu yin kwalliyar ta mata, har ma akwai mata masu yin ƙoƙarin kwalliyar canza mutum ɗin. Shin ko maganar mutane ce ta sa kuka nemo mata su riƙa yi wa matan kwalliya? Ya ce a'a, ba saboda maganar mutane ba ce, kawai dai an samu ci gaba ne. Sannan kuma ka san addinin musulunci ba daidai ba ne namiji ya riƙa kama fuskar mace yana mata kwalliya. Kuma ka san yana da kyau duk abin da kake yi to ka riƙa ƙoƙari kana kiyaye haƙƙoƙin addininka ba tare da ka shiga hurumin addini ba, domin gujewa shiga halaka. Kaga idan ka san abu mara kyau ne sai ka yi ƙoƙari ka gyara, ba ka riƙa yin abu mara kyau ba sannan kuma ka dage kai a cewar ka mai kyau ne. Tambaya ga Mansur cewa shin kasancewar Awal Danja ne ya shigo da kai masana'antar, amma an fi ganin ka da Adam A Zango. A ɓangaren kwalliya Awal Danja ne mai gidana saboda kuwa shi ne ya kawo ni, amma a ɓangaren wanda ya jawo ni yake tallafawa rayuwata baki ɗaya Adam A Zango ne mai gidana. Kaga yanzu ma fim ba wani cika yi aka yi ba, amma kuma duk abin da na sa a gaba zaka ga ya zo ya ban tallafin da ƙarfin gwiwa, sannan kuma ya zo ya tallata min abin da nake yi kasancewar ina yin harkoki da yawa. Ana yabanka da cewa kana yin ƙoƙari wajen kawo haɗin kai akan rikice-rikicen da ake yi a masana'antar Kannywood, me zaka ce game da wannan? Ya ce ni ba ni da matsala da kowa. A wancan lokacin ma da rikicin ya yi tsami, ni kaɗai ne mutumin da nake tare da Adamu kuma nake waya da Ali. Kawai abin da na lura shine ita rayuwa babu abin da yake zama na dindindin, kuma zaman lafiya ya fi komai. Haka kuwa a lokacin da ake tsakiyar rikicin na shiga Kano da Sadiya Kabala, na kira Ali Nuhu na je muka gaisa da shi, shi ma ya zo har shago na ya mun talla. Shin mecece alakar ka da Sadiya Kabala? Mansur ya ce gaskiya Sadiya Kabala 'yar uwata ce, akwai alaƙa tun iyayenmu, ba fim ne ya haɗa ni da ita ba, don haka 'yar uwata ce.